One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ajiyewa saboda gaba ya ci, amma ba daidai ba ne ka ajiye naman lahiya, makwabcinka bai da abin da zai ci na nama bai samu ba. Da Allah mu kiyaye wannan. Ajiye naman lahiya ba dole ba ne, amma idan ya yalwata ka yi sadakan ya kai ka ajiye, ka ajiye. Idan bai kai ba akwai mabukaci ya fi kusa da imani, ka ɗauka ka ba mu wanda bai da shi. A takaicen takaitawa dai, lahiya wata ibada ce wanda take da matuƙar mahimmanci, kuma hadisai da yawa su nuna wannan dabban da kai lahiya da shi yana ceto ranar alkiyama. Shi zai zo ka gan shi a siffan mutum ya ɗauke ka ya tsallake da kai. Yadda alƙur'ani yake ceto, ƙur'ani da kake karantawa zai zo a siffan mutum balarabe a ranar alkiyama ya ɗauke ka ya tsallake da kai siradi. Hatta manzon Allah haka za amar, har manzon Allah ya tambaya ce, ya Jibril, ni fa ina tsaya bakin siradi, na ga wani balarabe kyakkyawa ya zo ya ɗauke ni ya tsallakar da ni siradi. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, ya Rasulallahi, ka manta a duniya kana gaya wa mutane ikra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, ko karanta alqur'ani saboda ranar alkiyama alqur'ani yana zuwa ya ceci masu karanta shi. To ai alqur'ani ne zo maka a wannan siffan balaraben ya ɗauke ka ya tsallaka da kai siradi ya kai ka kofan aljanna. To haka lahiya yake yi, haka duk wasu dabbobin da muke yankawa na ibadodi, na suna ne, na bakace ne, na lahiya ne, na sadaka ne, wa'annan dabbobin a ranar alkiyama suna ceto. Don haka kar ka duba tsadan dabban inda kana da hali, amma ka duba ladan da kuma tseratar da kai da zai yi daga wuta zuwa aljanna. Ina ganin duk tsadan dabban bai kai wannan amfani da dabban zai maka a ranar alkiyama ba. Don haka don Allah jama'a masu hali a daure a yi lahiya. Ke mace karki ce ai ni mai gidana ne zai lahiya, ke ma an wajabta miki yin lahiya in kina da shi. Lahiya kowa yana yi kansa ne, ba wai mijinki ne kawai zai yi lahiya ke ba za ki yi lahiya ba. Yana da shi ki yayi, ke ma kina da shi ki yi, naki naki ne, nasa nasa ne. Don haka lahiya kowa yana yi wa kansa da kansa ne. Yau wasu ɗabi'un matanmu shine su ba su ma tunanin wai mace ma tana lahiya. Ita abin da ta sani dole mijinta ne zai yi mata lahiya. Idan miji ya sai dabban lahiya ya baki kin yi daidai ne, ba laifi ba ne, ya yi nasa ya siya ya baki ki yi. Idan bai siya ya baki ba, ke kina da shi, cire kuɗin ki ke ma ki lahiyanki. Wannan rabon da tsiran da alherin ke ma kina so ki same shi. An fahimta? Don haka a kiyaye wannan, a yi ƙoƙari waɗanda suke da hali su yi wannan lahiya. Idan baka samu ka yanka ran sallah ba, washe gari ka yanka. Ran sallah ana yankawa ne daga sallar idi in an sauko zuwa mai sanda rana za ta gota, lokacin misali sallar azahar kenan. Idan yamma yayi, wasu malamai suna ganin ka bari sai gobe, amma idan ya kai gobe washe gari kuma kowane lokaci ana iya yi. Ran 11 ga wata ko ka yi da safe ko ka yi da yamma ko da daddare ya halalta. Haka ran 12 ko ka yi da safe ko ka yi da rana ko ka yi da daddare ya halalta. Haka ran 13 ko ka yanka da rana ko ka yanka da safe ko ka yanka da daddare ya halalta. Me yasa? Ramako kake yi, yanzu kana biyan bashi ne, amma ran sallah kan ai ran 10 ne. To ran 10 ne kawai ake yi da hantsi zuwa azahar, amma daga 11, 12, 13 kowane lokaci ana yanka idan ka samu, kuma duka kayi lahiya, duka kayi lahiya. Muna kiran wanda suke da hali su daure su yi wannan biyayya ta lahiya. Sannan idan aka waye gari ran sallah ba a so ka ji ka ci wani abu kafin ka je idi, duk da za mu zo mu yi magana akan sallan idi nan gaba. Sai ka dawo sannan ka ci wani abu. Kuma ana so in ka dawo ka fara ci daga abin da ka yanka na lahiya in ka samu dama ka yi. Shi yasa muka kawo wannan maganan yanzu, saboda ya shafi abin da ka ci na lahiyar da ka yi. Ana so wanda zai yi lahiya karya karya da safe, sai ya tafi idi ya dawo ya yanka dabban lahiyansa, ya zama abin da zai fara ci a ranar wannan dabban lahiyan ne. A ɗan daure, a ɗan riƙe yunwan, a tafi idi a dawo, a yi yanka, a fara ci daga yankan da kai idan ba kana da lalura ta ulsa ba ne. Amma in da ka cutu, ka karya kafin ka tafi idinka. In ba za ka cutu ba, ba ka da wani ciwo ko bakki da wani ciwo, ki daure sai kin je idi kin dawo sannan ki karya. Kuma karyawan ma da dabbar da kika yi lahiya ko kika mijinki yayi ko kuka yi, shi ya fi lada Amma in kina da lalurar ciwo irin ta ulcer, to wannan ki ci abincin ki kafin ki tafi idi, domin Allah bai so ki wahala. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ma ja'ala alaikum fid dini min kharaj. Allah ya ce bai sanya mana wahala da kunci a addini ba. Kuma manzon Allah ce inna hadha dini yusrun, wannan addinin musulunci abu ne mai sauƙi. Kuma Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ne ba tsanani ba. Don haka na daga cikin ladabi na lahiya, kar a ci wani abu sai an dawo daga idi, kuma a fara ci daga dabban lahiyar kafin a ci wani abinci. Muna fata 'yan uwa za su kiyaye, wa'inda Allah ya ba su damar lahiya za su yi lahiya, wa'inda ba su da lahiya ba su da hali, kar ka sa kanka a damuwa. Kar ka je ka ci bashi ka yi lahiya da ba za ka iya biya ba. Kar ka je ka shiga rigima ka yi lahiyar da za ka zo ka tozarta ka kunyata. Kar ka nemi burge mutane wurin lahiya don a ce ka fita kunya. Kar ka shiga damuwa don za ka yi lahiya. Don Allah ka shafa wa kanka ruwan sanyi, in baka da shi ka yi haƙuri, babu ruwanka. Yau in ka shiga damuwa ba mai cire ka, sai dai kuma ana maka dariya. Duk naman lahiyar nan kwana ɗaya biyu ku ya ƙare. Kuma idan ka yi ta ma a cikin kunci, Allah bai murna da kai. Amma idan baka yi ba dan baka da shi, kana da niyya, Allah na iya baka ladan wanda ya lahiya saboda niyyarka. Saboda niyyarka mai kyau ce. Don haka kana da yalwa ka yi lahiya, baka da yalwa ka haƙura sai sanda Allah ya yalwata maka sai ka yi. Sannan kabbarori da ake yi ana fara su ne daga yau ranar Arfa. Ana fara su ne daga yau ranar Arfa. Za ka fara wannan kabbarori: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Za ka ci gaba da yi har ranar 10 ga wata, ranar 10 za ka ci gaba da yi har ranar 11, za ka ci gaba da yi har ranar 12, za ka ci gaba da yi har ranar 13, bayan sallar la'asar kuma ta ƙare. Shi kabbarori a sallah babba tun daga ran Arfa ake fara shi har ƙarshen ayyamu tashrik, shine ƙarshen 13 ga wata. Amma kabbara a ƙaramar sallah ana fara ta ne sanda ka fito zaka je idi zuwa sanda liman yayi sallama a sallar idi, wannan kabbara a ƙaramar sallah ta ƙare. Amma a babban sallah tun ran Arfa yau ake fara kabbarori, a yi gobe sallah, a yi jibi, a yi gata. Duka ranakun kabbarori ne. Shine Allah ce wali yukabbiru laha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ku yi takabbarori wa Allah akan abin da ya shiryar da ku, sannan wa la'allakum, wa la'alla za ku shiryu. Don haka kwana hudun nan, ran sallah da kwana uku bayan sallah, duka ranar kabbarori ne a babban sallah. An fahimta? Don Allah mu yi amfani da wannan ranaku, mu ribace su, mu ribace su, mu ribace su. Kullum muna faɗa ba lalle ba ne a yi wani shekara da kai ko a yi wani shekara da ke. Lokacin da kake da shi shine naka, lokacin da baka da shi ba naka ba ne. Rayuwa da kai da ita ita ce taka, sanda aka cire ran ba kai ba ne yanzu. Don haka mu yi amfani da rayuwarmu wurin biyayya wa Allah, mu yi amfani da rayuwarmu wurin gina lahiranmu, mu yi amfani da rayuwarmu da lafiyarmu wurin abin da zai kuɓutar da mu daga wuta zuwa aljanna. Kar mu yi ɓata lafiyarmu a banza, kar mu ɓata lafiyarmu a sharholiyar banza, kar mu ɓata lokacinmu a wani hidimar banza, kar mu ɓata lokutanmu a abin da ba zai mana amfani ba. Mu yi ƙoƙari mu ribanci lokaci, mu ribanci lokacin da Allah ya ba mu, mu ribanci lafiyar da Allah ya ba mu, mu ribanci dama da Allah ya ba mu tun ba mu rasa wa'annan abubuwa ba. Muna roƙon Allah ya sa mu yi wannan sallar lahiya lafiya. Muna roƙon Allah wanda suke da hali Allah ya ba su ikon yi, wanda ba su da hali Allah ya ba su hali. Muna roƙon Allah ya ƙara mana danƙon zumunci, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani, muna roƙon Allah ya raya mu, ya raya mu a musulunci, ya kashe mu, ya kashe mu a imani. Muna roƙon Allah wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah masu lafiya Allah ya ba mu ikon amfani da lafiyar mu ta inda ya mana amfani. Mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan rana ne na Arfa wurin yawan addu'o'i, yawan salatin manzon Allah, yawan karatun Alƙur'ani, yawan sadaka, yawan ayyuka na alkhairi. Awowi kaɗan ne wannan wuni na Arfa ya ƙare. Da zaran an yi sallan mangariba shikenan wannan wuni na Arfa ya ƙare. In ka mora, ka mora, in shi ya more ka, ya more ka. In ka yi abin da zai maka amfani, Kayi, in baka yi ba kuma sai wata shekarar in kana cikin masu rai. In baka cikin masu rai, kayi asaran wannan wuni. Mu daure yau ɗaya, mu ba da lokacin mu wa Allah, mu takaita zirga-zirga, mu killace kanmu, mu yi ta addu'o'i, muna salatin annabi, muna karatun alkur'ani, muna ibadodi wa Allah na wannan wunin. Za mu ga fa'idar shi a ranar alkiyama. Muddin baka daure ba, baka daure ba, hidimar Allah zai maka wahala, saboda hidimar duniya ta wuce mana gaba, hidimar duniya ta rinjaye rayuwarmu. Neman kuɗi shine a gabanmu, neman duniya shi muka fi fifitawa fiye da ibadan Allah. Wallahi sai mun yaƙi da shaidan, wallahi sai mun fi ƙarfin zuciyarmu, wallahi sai mun yi kamar da gaske, sai mun ɗauki duniya mun yi jifa da ita, mun yadda a duniya fana'un wa fana'un ma fiha, duniya mai karewa ce, abin cikinta mai karewa ne. A duniya kazzabun wa kazzabun ma fiha, duniya ƙarya ce, abin cikinta ƙarya ce. A duniya gururun wa gururun ma fiha, duniya ruɗi ne, abin cikinta ruɗi ne. A duniya mata'un wa mata'un ma fiha, duniya abin jin daɗi ne kankani, abin cikinta ma abin jin daɗi ne kankani. A duniya fana'un wa fana'un ma fiha, duk abin da ka gan shi a duniya wallahi zai ƙare, abin cikinta zai ƙare, kai ma za ka ƙare balle abin da ka mallaka, ni ma zan ƙare balle abin da na mallaka. Don haka mai hali da talaka duk za mu ƙare, mu bar duniya mu koma ga Allah. Don Allah mu yi amfani da damar mu wurin mu yi abin da za mu yi biyayya wa Allah don ranar alkiyama mu samu tsira. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya haɗa fiskokinmu a gidan aljanna yadda yake haɗa muryoyinmu a wannan majalisi. Allah ya ba mu ikon yin lahiyan nan, wanda ba su da shi Allah ya yalwata musu. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Insha Allah karatunmu na gaba za mu yi magana ne akan sallar idi da ladubban fita sallar idi kamar yadda muka saba, amma za mu ƙara don mu tunatar. Shi yasa muke karatun bisa takaitawa, domin dama kowa ya sani tunatarwa ne kawai. Dan abin da ka manta a tunatar da kai. Allah ya taimake mu. Shugaban wannan cibiya yake muku sallama irin na addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.